Gabashin ƙasar mai fama da matsalar tsaro.
Daga saukarsa daga
Na wata ziyarar aiki a jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar mai fama da matsalar tsaro.
Daga saukarsa daga jirgin sama, ya zarce nan Bulunkutu, inda ya zo ya ƙaddamar da gidaje wanda aka gina musamman don malaman makaranta. Baya ga haka kuma sai ya zarce zuwa fadan mai martaba Shehun Borno, kuma ya yi jawabai masu armashi.
To sai ku biyo mu don jin jawaban da ya yin. Har yau a Najeriya, ministan ilimin ƙasar ya ce gwamnati ba za ta biya malaman jami'o'i na ASUU albashin watanni da suka kwashe suna yajin aiki ba.
Sun ce su sai an biya su albashinsu na wata 5 da ba su yi aiki ba. Gwamnati kuma ta ce ba a ba su ba. Duk sauran kungiyoyi guda biyar sun amince. Ita ASUU, bayan maganar albashi, ta ce karin da aka yi na albashi bai gamsar da ita ba.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tare da Badriya Tijjani Kalarawi daga Abuja.
Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres yana birnin Kiev na Ukraine, inda zai gana da shugaba Volodymyr Zelensky da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan. Shugabannin za su tattauna kan hanyoyin magance yaƙin da ƙasar ke ciki da kuma ƙoƙarin ƙara yawan tsabar da Ukraine ke fitarwa kasuwannin duniya.
But Mr. Guterres is visiting as fears grow that tensions around the Zaporizhia plant, which is
Wakilin BBC ya ce Mr. Guterres zai kai ziyara cibiyar makamin nukiliya ta Zaporozhye da ke kudancin ƙasar, wadda dakarun Rasha suka mamaye, inda ƙasashen biyu da ke yaƙi da juna ke nuna juna yatsa kan har-haren da aka kai. Mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Rasha Ivan Nechev ya kira buƙatar Mr. Guterres ta lalata cibiyar makamashin nukiliyar da abin da ba za su aminta da shi ba. Ma'aikatar tsaron Finland ta ce ana zargin jiragen yaƙin Rasha biyu MiG-31 sun take dokar wucewa ta sararin samaniyar ta a safiyar yau Alhamis kusa da birnin Porvoo mai tashar ruwa. Mai magana da yawun ma'aikatar Kristiina Vakkuri ta ce jiragen yaƙin sun shafe tsawon minti 2 a sararin Finland ɗin, wanda haka ya saba ma doka. Wannan kuma na zuwa ne bayan ma'aikatar tsaron Rasha ta sanar an maida irin jiragen uku wanda ke ɗauke da makamai masu linzami yankin Kaliningrad, wanda ke kusa da tekun Baltic da ke tsakanin ƙasashen Poland da kuma Lithuania. Hukumar ƙididdigar Tarayyar Turai ta ce an samu ƙaruwar tashin farashin kaya a ƙasashen Turai da kusan kashi 9 idan aka kwatanta da watan Yulin bara. ECB ta ɗora alhakin hakan ga mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine, lamarin da ya janyo ƙarancin abinci a duniya da kuma tsadar makamashi. Rabon da Tarayyar Turai ta shiga wannan yanayi tun shekarar 1999, adadin da ya rubanya wanda Bankin Turai mai kashi 2 cikin 100 ya ba da.
Today's figures could push the ECB to raise rates for the second meeting in a row next month. In July,
Wakilar BBC ta ce taron ECB na yau ka iya sanyawa ta ƙara kuɗin ruwa a taron su na watan gobe, kuma a watan Yuli sun shayar da masu zuba jari mamaki da suka bayyana rashin samun kotaro na kuɗin ruwa. Tashin farashin kayan abinci da barasa da taba sigari sun ƙara ta'azzara lamarin a ƙasashe 19 da ke Turai. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. A wani mataki na bazata, gwamnatin Turkiyya ta rage kuɗin ruwa daga kashi 1 zuwa kashi 13, lamarin da zai kai ƙara durƙusar da darajar kuɗin ƙasar lira, wadda dama can take ƙasa warwas. Turkiyya na fuskantar tashin farashin kaya da tsadar rayuwa wanda ya kai kashi 80, lamarin da ba a taɓa gani ba cikin shekaru 24. 'Yan Turkiyya dai na cewa suna ji a jikinsu, kamar yadda Aisun Ayaz ke cewa.
We have fallen from middle class in the past to lower class now. There are thousands.
Ta ce mun tashi daga masu rufin asiri zuwa matalauta. Akwai dubban mutane kamar mu, muna shan baƙar wuya, kullum farashin kaya na sauyawa a kasuwa. Sai dai kuma gwamnatin shugaba Recep Tayyip Erdogan ta ki ɗaukar matakin da ya kamata kan haka. An fara sauraron ƙarar da ake yi kan fitaccen ɗan kasuwa na Rwanda Felicien Kabuga, wato Kabuga, a kotun hukunta manyan laifuka da ke Hague, inda ake zargin sa da hannu a kitsa kisan ƙare dangi da aka yi a ƙasar a shekaru wato a shekarar 1994. Alƙalin kotun ya tsaida ranar 29 ga watan Satumba a matsayin ranar da za a fara shari'ar gadan-gadan. Shekaru da suka gabata ne ka tsare Mr. Kabuga a ƙasar Faransa.
Mai shekara 87 ɗin ya taɓa riƙe mukamin shugaban gidan rediyo da talabijin ɗin ƙasar, wanda aka yi amfani da su da a gangamin kashe 'yan ƙabilar Tutsi. Ana zargin sa da hannu kan kisan ƙare dangi da tunzura mutane da kuma laifukan take hakkin ɗan adam. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Badre Tijjani Kalarawi da ta karanto labaran duniya daga ofishinmu na Abuja. To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya isa Ukraine, inda zai tattauna da shugaban ƙasar Volodymyr Zelensky da shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan nan ba da jimawa ba. Za su tattauna ne kan hanyoyin da za a bi don warware rikicin siyasa da ƙoƙarin ƙara yawan hatsin da Ukraine ke fitarwa zuwa ƙasashen ƙetare, da kuma haɗarin bala'in nukiliya a tashar makamin nukiliya ta Zaporizhia da ke kudancin Ukraine, wadda sojojin Rasha suka mamaye. Ga rahoton Bello Habib Galadanci.
Wani mai magana da yawun ma'aikatar tsaron Rasha, Igor Konashenkov, ya ce Ukraine na shirye-shiryen kai hari a masana'antar nukiliyar Zaporizhzhia da Rasha ta mamaye a kudancin Ukraine, domin hakan ya zo daidai da ziyarar Mr. Guterres.
19 августа
Konashenkov ya ce gwamnatin Ukraine na shirin kai harin tsokana a masana'antar Zaporizhzhia ranar 19 ga watan Agusta, a lokacin ziyarar sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Guterres a nan Ukraine. Idan hakan ya faru, sai a ɗora wa ƙasar Rasha alhakin jawo bala'in nukiliya a masana'antar. Mr. Konashenkov ya zargi ƙasar Ukraine da shirya rahotannin ƙarya akan dakarun sojin Rasha a masana'antar nukiliyar. Ya ce gwamnatin Ukraine ta ci gaba da yaɗa jita-jita kan cewa sojojin Rasha sun mamaye wannan tashar, kuma suna ci gaba da harbin dakarun Ukraine da manyan bindigogi masu cin dogon zango, sannan suna amfani da masana'antar nukiliyar a matsayin garkuwa. Mr. Konashenkov ya kuma karyata cewa ƙasar Rasha ta girke makamai a ciki da kewayen masana'antar. Ya ce sojojin ba su da manyan makamai a masana'antar ko a kusa da ita. Dakaru masu tsaron tashar ne kawai ke girke a wajen. Ana ci gaba da ba a zagayen masana'antar, inda kowane ɓangare ke zargin ɗayan da yin harbin.
Rahoton da Bello Habib Galadanci ya haɗa mana kenan. To daga batun ziyarar shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya sai kuma batun wata ziyarar ta shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wadda yake a Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ziyarar dai ta kwanaki 2 ce, kuma jihar Borno da ke arewa maso gabashin ƙasar ta yi fama da rikicin Boko Haram, abin da ya dubban jama'a suka shiga cikin mawuyacin hali. Wannan da ita ce ziyara ta uku da shugaban ya kai jihar Borno cikin shekara guda. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Da isarsa birnin Maiduguri, shugaban Muhammadu Buhari ya kaddamar da wasu da suka hada da gidajen malaman makaranta da aka kammala aikinsu. Ma'aikatar jin kai da ci gaban al'umma da kare aukuwar bala'i ce ta gayyaci shugaba Muhammadu Buhari a wani ɓangare na bikin ranar jin kai ta duniya. Ba Kura Abba Jatau shine kwamishinan yaɗa labarai da al'adu kuma shugaban kwamitin yaɗa labarai kan ziyarar shugaban ƙasar.
Wato abin da ya faru a zuwansa daga saukarsa daga kan jirgin sama, ya zarce nan Bulunkutu, inda ya zo ya kaddamar da gidaje wanda aka gina musamman don malaman makaranta. Baya ga haka kuma sai ya zarce zuwa fadan mai martaba Shehun Borno, inda ya zo ya kawo masa cappa, kuma ya yi jawabai masu armashi. Yanzu haka ɗaya ana zaune a cikin multipurpose hall na cikin Government House, inda za a yi a kaddamar da wasu sauran abubuwa. Jira sai kuma sako daga gwamna da kuma shi shugaban kasa da kansa. Da baya da haka kuma akwai kuɗi da kuma za a bayar wanda ana kiran shi ko conditional cash transfer ne.
Haka kuma shugaba Muhammadu Buhari zai kaddamar da rabon tallafin kayayyakin abinci, inda mutum 50,000 da rikicin Haram ya shafa za su amfana. Kowane tsari aka yi wajen rabon kayan tallafin bayan shugaban ya kaddamar?
Ake faruwa a Borno, report din duk wanda yana cikin halin kunci da yake daidai ba mutane suka bar camp suka koma muhalli, akwai record.
Akwai bayanai na mutanen haka.
Yawa yawa yawa, so ba za a samu matsala ba.